Amfani da wannan dama mu taya junanmu murna da zagayowar wannan rana mai matuƙar muhimmanci a tarihin musulunci mai albarka, ita ce ranar 17 ga watan Ramadan, wacce ta daidai da ranar da aka yi ghazwatu Badar al-Kubra, ranar da aka yi yaƙin Badar, ranar da addinin musulunci ya samu ɗaukakuwa akan na kafirci, ranar da quwal khair ta rinjayi quwal shar, ranar da Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa shi ke da iko, domin ya ba wa mutane waɗanda suke masu rauni kuma ‘yan kaɗan nasara akan mutane masu yawa kuma masu ƙarfi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fita Badar da mutum 313, a wata riwayan ta ce da 17. Dawakansu ba su fi a ƙirga ba, da raƙumansu ba su fi a ƙirga ba, mafiya yawansu ba su da makamai, ba su da takubba, wasu kawai tafiya suke a ƙafa sai sanduna a ciki. Amma sai gashi Allah ya sa sun rinjayi mutum 1000 ko ma sama da 1000, saboda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aika ɗan aikensa akan ya je ya shaƙo labarin su, da ya dawo cikin tambayoyin da ya masa ya ce su nawa ne? Za ka iya riƙe ko su nawa ne? Ya ce a'a, ba zan iya riƙe ko su nawa ba ne ya Rasulallah. Ya ce amma yaya ka ga yanayin abincinsu? Sai ce kullum suna soke raƙumi 10 suna cinyewa. Sai ce to mutanen suna wajen 1000 ne haka, 900 zuwa 1000 ko ɗoriya akan haka. Saboda a taƙaice kowane mutum 10 zai ci raƙumi ɗaya misali, ko kowane mutum 100 kai za a ce, eh haka, ya ce to sun kai haka. To amma dai kuma sai gashi su kuma waɗannan su 313 ko da 17 ɗin, sai gashi sun rinjaye su. Dama Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital in yakun minkum 20 sabiruna yaglibu 200 wa in takun minkum 100 yaglibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Al'ana khaffafa Allahu 'ankum wa 'alima anna fikum du'fan fa in takun minkum 100 sabiratun yaglibu 200 wa in yakun minkum alfun yaglibu alfayn bi idhnillah. A cikin waɗannan ayoyi Allah ya nuna mana cewa da can karan farko sanda abin yana farko farko, idan akwai 20 sabiruna, mutum 20 a ciki amma masu haƙuri, yaglibu mi'ataini, za su rinjaye mutum 200. Kaga kowane ɗaya zai kama mutum nawa kenan? Mutum 10 kenan. Idan kuma akwai mutum 100 a cikin ku, su ma masu haƙuri za su rinjayi mutum 1000 na kafirai. To daga baya ne Allah ya yi sauƙi ya ce to yanzu kowane ɗaya ya ɗauki biyu. Shi ne sai ce fa in takun minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'ataini, in akwai 100 za su rinjaye 200. Wa in yakun minkum alfun yaglibu alfaini, in akwai mutum 1000 za su rinjaye mutum 2000. To amma sai gashi Allah subhanahu wata'ala ya sa sun samu nasara a kansu, kuma da wannan nasarar ne Allah ya ɗaukaka musulunci fiye da yanda su suka zata. Da ba a ɗauka musulunci zai iya irin wannan mamayar ba har ya samu wannan nasarar, ya samu wannan damar ba. Amma sai gashi waɗannan mutane ‘yan kaɗan ɗin su 310 kaza sun rinjaye waɗannan mutanen da sun kai 1000 ɗin. Sannan waɗannan masu rauni ne, ba su da kayan faɗa, ba su da ƙarfin jiki, sannan ga su suna ɗauke da azumi. Saboda kar mu manta azumin Ramadan an farzanta shi a al'umma ne a cikin Sha'aban na shekara ta biyu daga hijira, bayansa da wata ɗaya. Kaga yana sabo sabo ma kenan, da wahala ba a saba ba, amma aka zo aka yi Badar kuma aka ci su da yaƙi ranar 17 ga watan Ramadan na wannan shekarar da ta biyu daga hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan ga su ɗirka ɗirka waɗancan da kayan faɗa da kayan abu, ga taurin rai irin na kafirci. Akwai mutumin da yake da takobi ma na azurfa yake da shi a ciki. Dan in ana yi wa hikaya na abubuwan da suka faru a Badar, ana cewa Abu Jahal da aka kashe shi, lokacin da Abdullah bin Mas'ud ya zo yana so zai raba jikinsa da kansa, takobin Abdullah bin Mas'ud din da ya sara ya sara cewa wannan takobin naka ai ba zai iya fasa jikina ba. Ya ce sai dai ka sa takobi na. Ya mirgina shi da ƙyar da ƙyar, ya tura ya tura, ya samu ya jawo takobin nasa, sannan ya raba kansa da jikinsa. Saboda haka ta takobin ma musulmi zai zo bashi da abin hawa, bashi da kayan fada, bashi da garkuwa, bashi da komai, yana tafiya a ƙafa, amma zai yi tsalle ya hau saman doki ya rukumo kafiri daga can saman, yana saransa yana sukansa, suna titirniya har su faɗo ƙasa. Idan suka faɗo ƙasa zai biya danne shi, yana dukansa, yana saransa, yana dukansa har ya samu ya ƙwace takobin wannan kafirin.
Sannan ya kashe shi da takobin. To sannan ne tukuna yanzu ya samu takobi, ya samu silke zai cire ya saka, ya samu kwalkwali yanzu zai sa a kansa, kuma ya samu dokin da zai hau da garkuwar da zai riƙe ya ci gaba da yaki. Allah subhanahu wataala ya gaya mana: walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Istaqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ikati munzalin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن به ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. Fa wannan aya Allah ya nuna mana ya bayan da suna kaskantattu, suna ɓoyewa, sai gashi da aka zo aka fafata, sai gashi an ribatar da mutum 70 a cikin su, manya-manya fa, cikin 70 din manya-manya, dan cikin su har da su Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma a cikin waɗanda aka kashe su ma sun kai 70 din, su kuma cikin su har da su Abu Jahal, har da su Abu Jahal, duk da kafircin Abu Jahal da taurin kansa da rigimarsa da waye dinsa, duk sai gashi nan an kashe shi shi ma. Sai gashi an jefa shi a Qalibu Badar, wanda nake ta gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tsaya a bakin gabar wannan ramin. A hadisin da Bukhari yake riwaya daga Abdullah bin Umar, yana cewa ya ahla Badrin, ko kuma yana cewa ya Aba Jahl bin Hisham, ya Utba, ya Rabi'a, inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Suka ce ya Rasulullah, kana magana da mutanen da sun riga sun zama mushe din? Yace wallahi ma antum bi asma'a minhum, buku fi su ji ba. Yace sai dai ba su da ikon da za su mayar ne. To haka Allah subhanahu wataala ya ba da wannan nasarar ga al'umma bayan da ana ganin hakan ba za ta yiwu ba. Dan haka muna taya junan mu murna. Ya kamata a ce wannan ranar ta zama wata rana ce ta musamman ga kowane musulmin duniya, saboda a cikinta ne Allah subhanahu wataala ya taimaki sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da kuma zaratan nan na waɗannan sahabban nasa waɗanda ba sa jin tsoron mutuwa. Tarahum ka'annal mauta fihim hayatuhum, zaka gansu kai ka ce mutuwa din a cikin rayuwarsu take. Eh mana, a cikin rayuwarsu take. Wala tasawanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya, rayayyu ne ai. Dan haka sai gashi sun samu nasara akan waɗancan mutanen da suke ganin ba wanda ya isa ya sha kansu. Lokacin da aka zo aka same su aka ce musu Abu Sufyan ya canza hanya, ya tsira da ayarin naku, don haka a komo gida, ba sai an je ba. Abu Jahal ya ce ba za mu koma ba, mun taho da kaya, mun taho da zabayoyi, mun taho da abinciccikan mu, sai mun je Badar mu yada zango, a sha giya, a yi abubuwa na caca da cin mutunci, sannan zabayoyi su musu waƙa don dukkanin ƙabilun Larabawan yankin su san cewa su ba kan wallasa ba ne. Suka je suka gama wannan sharholiyar, aka gama, ruwa ya ƙare. Sai wani ya ce aiko ya san a waje kaza, nan wajen ba nisa akwai wani waje inda ruwa ke ɗan taruwa, ko za a je ne wajen a sha ruwa. Suna gangarowa za su sha ruwa, sai suka tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gindin ruwan. To nan ne fa Allah subhanahu wataala ya magana akai. Allah subhanahu wataala ma ya ga mana ba alƙawari akai ba. Walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'ad. Da a ce kun yi alƙawarin za ku haɗu da sai an saba, walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ulan. Amma saboda Allah yana so ya zartar da wani al'amari, shi yasa sai aka haɗe a wajen. Shi bai fita da ayyaki ba, su su fita da ayyaki ba. Kawai sai aka haɗe a nan wajen. Sai aka fara kawai faɗa a ciki. A nan ne tadhiyya da manya-manyan sahabbai suka yi na sai da rai da ɗaukan da nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci shine fiye da komai, shi suka fi so fiye da komai. Da in an zo za a fara, farkon wanda ya fara yin wannan akai, an ce farkon wanda ya fara kashe wani a wannan wajen Sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib, lokacin da wani arne, wani kafiri ya ce shi yayi rantsuwa sai ya zo ya sha wannan ruwan. Da ya tinkaro zai sha ruwan, shi kuma Sayyidina Hamza ya tare shi, nan ne ya sare shi, ya tsalle ya fada cikin ruwan. Da ya fada cikin ruwan kuma shi kuma ya bi shi har cikin ruwan, ya kaso shi, ya fito da shi waje, bai sha ruwan ba. Kuma da aka zo za a yi mubaraza, mutane suna tunanin waye zai fara, waye zai fara. Dama duk sanda aka zo za a yi mubaraza, za a yi fito na fito. A ka'ida ta salon yaƙi ana fara yi da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya, sai in ta kacame ne sai kuma a kama yi kawai ba ji ba gani. To duk sanda za a fara zaka ga ƴan gidan su manzo Allah ne suke fara. Saboda haka Sayyidina Ali ibn Abi Talib shine farkon wanda ya fara fitowa ya mubaraza a wannan yaƙi. Sayyidina Rasulullah da ci aka zauna aka yi zaman Badar, Da shi aka yi komai. To a wannan ranar ne, a irin wannan ranar ne ta 17 ga Ramadan wannan abun ya faru. Saboda haka rana ce mai matuƙar tarihi, sai mu yawaita yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama salati a cikinta da kuma at-taraddi ga su sahabbai din ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'ina. To wannan ke.